Alhamdulillah, gaskiyar magana wannan ita ce shigowa ta ta farko. Ina ji ban taba shiga gidan rediyon nan ba sai yau ma, gidan rediyon ma gaba ɗaya. Muna sallama ga 'yan uwa musulmai masoya manzan Allah. Muna yi musu barka da shigowan a watan da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da yawa idan muka yi wannan irin wannan tahaniya ɗin, muna warewa, sai mu ce musulmai masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dole a raba.
A ƙwarai.
Yawa, duk musulmin duniya da ya ce bayya farin ciki da haihuwar manzan Allah, to kaga wannan musuluncinsa akwai abin bincike.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yawa, shi yasa muke cewa musulmi masoyin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ita soyayya ɗin ba kowa ya samu ba.
Gaskiya ne.
A addinin musulunci akwai musulmai kuma akwai munafukai.
Gaskiya.
To duk munafukai a zamanin manzon Allah har zuwa yau ba mas'ala tsakaninsu da Allah ba ne, ba don ba sa sallah ba ne, ba don ba sa azumi ko zakka ko hajji ba ne. A masala ne suka samu tsakaninsu da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa suka zama munafukai. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka shi yasa idan muka zo muke cewa musulmai masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam Bukhari kuma babu sukutum ya ware imani ne son manzon Allah. To amma a cikinsu har suna cewa akwai ma malamansu da suke cewa so a daga Bakara hannasi ma ba su ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba. To kaga wannan abu dole ne idan muka zo kar ka ji haushi in muka ce musulmai sai mu ce masoya manzon Allah. To in kana ɓangaren masoya manzon Allah sai ka ji daɗi. Saboda me? Rahamar da duniya ta samu. To yanzu za mu yi taniya ko akwai bayani?
Akramakallah, mu je ai yanzu fili domin ka.
Yawwa.
Insha Allah.
Fa ahlan bi shahrin qad ata bil muhassasi Muhammad Abdullahi sirril mumakhasi لقد جال قبل الكون في الغيب واده بإذن وتشريف وسر المخصص. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي أهنئ نفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد مسه خير أخمسي وفيرا وعبد الله ثم أقيلة أتت قومها بالروح أين تشخصي. شيخ إبراهيم إنياس وسعادة الأنام yace ba fa ahlan bi shahrin, lale lale, marhaban jabbama bisharin da wata. Wani wata ne? Bisharin da wani wata kada atabil muhassasi, wanda ya zo da wani abu keɓantacce. Wannan watan ya zo da wani abin da special babu irinsa duk duniya. To waye kenan? Ya ce Muhammadu Abdullahi. Wannan watan ya zo da Annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah, sirril mumakhasi, wanda yake sirri ne sarkakakke. Laqad jala qabla al-kauni, hakika manzon Allah ya kewaya tun gabanin kaunu halitta fil gaibi, a gaibi wahadahu shi kadai, bi izin cikin buwaya, wa tashrifin da ɗaukaka, wa sirril mumakhasi da kuma sirri a sarkakakke kebantacce. To sai mu dawo saboda lokaci. Shehu ya ce fa ahalan, muna dai lale lale da wannan wata, wa sahalan marhaba dai marhaba summa marhaban, mata ja anal mahasusu, ko da yaushe ne wannan keɓantacce lamari idan ya zo mana sirri wanda yake shine sirri na wa muhlisi kuma abin sarkakawa. To ko da yaushe ma'ana manzon Allah watansa ya bayyana, shekaransa ya kewayo, to muna lale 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 marhaban.
To karatun gashi yanzu take zuwa yanzu. Shehu ya ce ukhanni'u nafsi summa yaumi wa sharahu kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Ukhanni'u nafsi, Shehu ya ce ni Shehu Ibrahim ina yi wa kaina farin ciki. Ni Shehu Ibrahim ina yi wa kaina farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Summa yaumi, ina yi wa ini na farin ciki da ta zo cikin inin haifuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa sharahu, ina yi wa watan da ya ɗauko manzon Allah ya zo da shi, kai wannan wata ya kai a jinjina masa. Saboda haka ina farin ciki, ina lale-lale da marhaba da ina yi wa farin ciki da Rabi'ul Awwal. A cikin watanni na zaɓe shi, na taya shi farin ciki saboda Allah ya zabi Rabi'ul Awwal shugaban halitta ya zo a cikinsa. Kaza baladun, hakanan garin da Allah ya zaba duk duniya, manzon Allah ya zo a cikinsa, kai wannan garin shi ma abin yi masa farin ciki ne. Kad massahu khairu ahmasin, wato khairu ahmasin, mafi alkhairin tafin kafa, kad massahu wanda yake ya shafi wannan garin. Ma'ana dai garin da ya aka haifi manzon Allah, ko kuma garin da manzon Allah ya taka, Makka ko Madina. Wato anan karatu abin da zai nuna maka, duk abin da ya shafi manzon Allah to wannan abin special ne, babu irinsa. Yan uwa mu lura da wannan karatu. Ran da aka haifi manzon Allah babu rana irinsa a duniya. Inda zaka gane haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ati. Ku sani cewa mafificin ranakunku shine ranan juma'a. Me yasa juma'a ta zama mafifici? Ai ba dan komai ba, dan an halicci Annabi Adamu ne a cikinta. To amma duk da haka manzon Allah ya haramta a kebe ranan juma'a ai azumi a cikinta. Amma gashi manzon Allah ya kebe ranar Litinin yana azumi a cikinta. An tambaye shi me yasa kake azumi ranan a Litinin, yace zaka yawmun fihi wulidtu. Ai wannan rana ce da aka haife ni a cikinta. An fahimci zancen?
Na'am.
To shine har yanzu Shehu Ibrahim ya ce wa fihiran wa Abdullahi summa aqilatan. Wa fihiran, ina yi wa kabilar Fihir, kabilan da manzon Allah ya zo a cikinsa, shi ma ina taya shi farin ciki. Don Allah bai zabi ba Fulatani ba, Allah bai zabi Barbarci ba, Allah bai zabi yaren Hausawa ba, Allah bai zabi kowane yare ba a duniya, sai ya zabi yare kabila na Larabawa. Manzo Allah yana cewa ku so Larabawa saboda abu guda uku. Saboda ni Annabi Muhammadu Balarabe ne. Yaren da Allah ya sauko da Kur'ani a cikinsa Larabci ne, da Larabci aka saukar da Alkur'ani. To ku so mu a Larabci saboda ni manzon Allah Balarabe ne. Littafin da aka saukar muku da harshen Larabci, kuma a ranar kiyama da harshen Larabci za a yi amfani. Kaga duk abin da ya rabi manzon Allah abu ne wanda yake daban yake, kuma dole ka so shi. Kaga manzon Allah ne na gaya mana mu so harshen Larabci. Saboda haka kabilan da Allah ya zabi manzon Allah ya fito a ciki, to wannan kabilan duk duniya ba irinsa.
Gaskiya.
Garin da aka haifi manzon Allah ba gari mai albarka duk duniya irinsa. Littafinsa babu irinsa. Garin da ya yi hijira ya koma babu irinsa. Yanzu inda yake kwance a cikin kabarin da yake kwance a Madina, duk duniya da lahira ba irin wannan gurin. Wa Abdullahi summa akilatan. Sannan kuma ina taya Sayyidina Abdullahi farin ciki. Ta Sayyidina Abdullahi ya kai a taya shi farin ciki. Allah ya zabi Sayyidina Abdullahi duk duniya. Allah ya sa soson a cikin soson sa manzon Allah ya zo. To duk duniya ba uban da ya kai kamar mahaifin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zabe shi, ya tankaɗe shi, ya raraye shi, manzon Allah ya zo a cikin sosonsa. To duk duniya, duk duniya Babu mahaifi kamar mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma taba mutuncin Sayyidina Abdullahi taba mutuncin manzon Allah ne, taba mutuncin addini ne. An fahimci zancen ko? Summa akilatan, sannan kuma ina taya Nana Aminatu Zuhuriya farin cikin Allah ya zaɓe ta, ya tankaɗe ta, ya rairaye ta. Allah ya sa manzon Allah a cikin mahaifarta. Ta ɗauki manzon Allah wata 9 da kwanaki, ta zo ta yi nakudan manzon Allah ta haihu. Duk duniya ba kamar uwa irinta. Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce maka wayannan mutane guda biyu ba sa cikin rahamar Ubangiji, to in kana neman tatacce marar imani, tataccen munafiki, to in ka samu wannan mutum an gama. Ya za a yi Allah ya zaba wa manzon Allah zamani, Allah ya zaba masa kasa, Allah ya zaba masa littafi, Allah ya zaba masa garin hijira, Allah ya zaba masa sahabbai, amma Allah ya kasa zaba masa iyaye. Innamal mushrikuna najasun. Manzon Allah ya zo cikin najasa, wannan ba ƙaramin wulaƙanta manzon Allah ba ne. Saboda haka a iyayen manzon Allah muminai ne, muhsinai ne, kuma su ne masu raba aljannan a ranar kiyama. Saboda haka ita wannan Nana Amina, Shehu Ibrahim ya ce atat qaumaha birruhi aina tashahhusin, ita ce ta zo wa jama'anta da birruhi, da wani irin ruhi, aina tashahhusin, wanda shine wannan ruhin shine ainihin mutuntaka. Duk mutum da ka gan shi a duniya photocopy ne, manzo Allah shine original copy. Saboda haka shi yasa Shehu Ibrahim ce birruhin aina tashahhusin, ta zo da wani irin ruhi wanda yake wannan ruhin ita ce aina tashahhusin, ita ce ainihin wato mutuntaka. In kana nema mutum original a duniya shine kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, a kafin gabanin shekaru yau manzon Allah dai hijiransa tana 1447. Haka ne ko? To ka kara akan wannan shekara 13 na zamansa a Makka bayan an aiko shi. Kuna tare da ni? Can 27 ko? 47 ko? To in ka kara wa 47 13 nawa sun zama nawa kenan? A 600 dai. Eh? Ko ba haka ba? Da 460. Ko ba haka ba? To idan ka kara shekara 40 kafin annabci, ai sai da ya yi shekara 40 aka aiko shi. Ko? In ka kara wa 40, ka hada 40 da 60 sun zama nawa? Da 500. Yanzu daga haifuwar manzon Allah zuwa yau shekara 1500. Ku riƙe wannan lissafi. Wannan maulidi na bana ta bambanta da kowane irin maulidi. Manzon Allah haifuwarsa yau ta cika shekara 1500 cicif. Kun fahimta? Kun gane lissafin yadda aka yi ko? Daga hijirarsa zuwa yau shine 1447. Kafin ya yi hijira yana kira ga Allah ya yi shekara 13. In ka hada 13 da 47 shine zai baka 60. Ko ba haka ba? Sannan in ka ɗauko 40 kafin a aiko shi, in ka hada 60 da 40 sun zama 100. To kaga sun zama ya cika cif haifuwar manzan Allah yau shekara 1500 kenan. An bayyana zancen ko? Wulida ahabbul khalqi ila Allah sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam famin Aminatu binti Wahabin. An haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Nana Amina yar Wahab wa zaujiha mijinta Abdullahi shine sayyidina Abdullahi.
Wulida Muhammadun bunu Abdullahi bunu Abdul Muttalib bunu Hashim bunu Abdul Manaf bunu Qusay bunu Qilabin bunu Murra bunu Ka'bin bunu Lu'ayin bunu Ghalib bunu Fihrin bunu Malik bunu Nadir bunu Kinanata bunu Khuzaimata bunu Mudrikata bunu Ilyasa bin Mudar bunu Nizar bunu Ma'ad bin Adnanin sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallama.
Wannan kakannin manzon Allah guda 20 har ya kawo. Ba don a karanta ba a gane kakannin manzon Allah. To yaushe ya kamata a karanta wannan? Ba ranar haihuwansa ba. Ka fahimci zancen ko? Duk abin da muke karanta wannan fa malaman hadisi su suka rubuta. Ga ran da aka haife shi, ga shekaran da aka haife shi. An haifi manzon Allah ne a shekarar giwa. An fahimci zancen ko? Yanzu kun ji kakanninsa guda 20, wanda in kana nema Imam Bukhari shi ya kawo. Kaga in dai bidiya ne to Buhari shine yayi bidiya. An fahimci zancen ko? Wulida Sayyidina Muhammad sallallahu fi sani ashara min shaharin Rabi'ul Awwal. An haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato kwana 12 a cikin watan Rabi'ul Awwal. Wannan shine zance mafi inganci. Wani zai zo maka da kwana 10, wani ma zai zo maka a watan Ramadan aka haife shi. Duk wannan maganganu ne shazzi. Amma magana mafi inganci shine cewa an haifi manzon Allah a watan Rabiul Awwal da kwana 12 min amil fili a shekarar giwa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. A wannan shekaran aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fi makanin fi Makkata, a wani guri a anguwa da a anguwa da a wani anguwa a cikin Makka, yuqalu lahu suqul laili. A nan anguwan aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ku ji abin mamaki. Wa fi lailati maulidihi, daren da aka haifi manzon Allah, ku ji abubuwan da ya faru. Duk wannan abin fa ba mu 'yan maulidi muka kirkiro ba, Malam Nasir. Wallahi tallahi daɗin duk abin da muke faɗa a cikin Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi su suka ruwaito. Ka fahimci zancen ko? Mu iya muna isarwa ne a watan da aka haife shi, a ranar da aka haife shi, mu ce to ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. An fahimci zancen ko? A daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi lailati maulidihi sallallahu alaihi wasallam, irtajja iwanul Kisra, katangan Kisra ta girgiza, wasakata ta faɗi saboda haifuwar Annabi Muhammadu. An fahimci zancen ko? Wasakata minhu arba'a asharata surqatun, fila guda shurfatan, fila guda 14 duk sun karye. Wannan ishara ce ila annahu lam yabqa min mulukil furs illa 14 mulkan, ba abin da zai rake fashe sarakuna guda 14. Kuma na ƙarshen su shine a zamanin Sayyidina Usman, wanda shine aka gama da shi. Wa humidat narul Faris, daren da aka haifi manzon Allah, wutan Faris wanda ya fi shekara 1000 ana bauta masa koma bayan Ubangiji. Wuta ce a fure sama da shekara 1000 bai taba mutuwa ba. Daren da aka haifi manzon Allah sai aka ga wannan wutan kurmus ta mutu. Saboda me? Wa kul ja al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahukan.
Ila. Mm.
Saboda annabin gaskiya ya zo, wanda zai zo da addinin gaskiya ya zo. A daren katangan Kisra ta kakkarye ta faɗi, wutan Faris ta mutu. An fahimci zancen? Wanda ana bauta mata. Walam tuhumat qabla zalika bi alfi amin, wanda kafin haka bata mutu ba sama da shekara 1000. Wajafatil buhairatu sawa, kogi wanda har wallati kanat tasiru biha sufun, jirage fa suna hawa suna tafiya a kanta, manyan jirage suna ba karka ce wai wani ruwa koroma ce, a'a tegu cikakke. Kawai daren da aka haifi manzon Allah wannan tekun kawai sai ta kafe, ta bushe, ta zamanto surul kamar ba kogi ba. Saboda a nuna maka isharan ranan wato annabin ƙarshe ya zo. Kuma a wannan daren dabba, aljanu, duk halittun duniya sun yi farin ciki banda mutum guda ɗaya.
To, wane ne?
Allah ya ma albarka da tijo.
Amin.
La'anatullahi alaihi wa nasi ajma'ina.
Amin.
Iblis shine kadai yayi bakin ciki da samuwar manzon Allah. Malamai sun ce Iblis yayi bakin ciki guda huɗu. Ran da aka haifi manzon Allah yayi bakin ciki. Ran da aka yi Fathul Makka yayi ihu, yayi kururuwa. Ka fahimci zancen ko? To yanzu da Allah, malam, me sunanka?
Ismaila.
Malam Ismaila. Yanzu da Allah idan muka zo ran da aka haifi manzon Allah, duk duniya, duk halittun duniya sun yi farin ciki. A ranan Iblis ne kadai yake bakin ciki. Ya yi bakin ciki, ya yi kururuwa, ya yi ihu, ya rasa ina zai sa kansa. To yau yanzu idan wani a cikin al'umman manzon Allah yana bakin ciki da haihuwar manzon Allah, da Allah waye abokin tafiyarsa?
Iblis.
Iblis ne.
Ƙwarai.
Ka fahimci zancen ko?
Tabbas, tabbas.
Iblis ne kadai ya yi bakin ciki ranar haihuwar manzon Allah. Ka fahimci zancen ko?
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Ka fahimci zancen? To shi yasa malamai suke cewa a ko da ba komai, fahtifaluna bi maulidi sallallahu huwa shukru lillahi ta'ala. Maulidin da muke yi saboda haifuwar manzo Allah, saboda haifuwar manzo Allah, dan mu gode wa Allah ne ala wiladatihi, a bisa haifuwarsa. Falau lam yakun fi zalika, kai koma ba wannan ba, illa irgamu shaytani wa sururu ahlil imanin muslimina lakafa. Kai ko babu wannan, a ce Maulidin Manzon Allah muna yi ne don mu bakanta wa shaiɗan, kuma muminai su yi farin ciki. Wallahi wannan kadai ya isa mu yi maulidi. Da Allah ku saurari wannan zancen masa Sama'ila.
Na akar makalla.
Kun fahimci zancen ko? A ce ba komai a cikin maulidi illa mu turmusa hancin shaiɗan ya sake jin bakin ciki, mabiyansa su yi bakin ciki. Ka gane ko? Musulmai kuma su yi farin ciki. Yanzu yau kadai al'umman da suka fita a Potiskum, a gane ko? Malam, dole dole munafiki yayi bakin ciki. Ka fahimci zancen ko? Dole shaidan ya ji bakin ciki. To ko dan wannan sai mun yi maulidi, dan mu musgunawa shaidan da mabiyansa, al'umman kuma duniya su fito su yi farin ciki. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka a manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa summa inna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ishtahara qabla mab'isihi bisidiki wal amanati. Qabla mab'isihi, kafin a aiko manzon Allah, an tun manzon Allah, tun fa kafin a haifi manzon Allah, an san manzon Allah da gaskiya, da amana, da mutunci, da kame kai, da nusuwa, da hankali. Duk wani siffofi na kamala ta cika akan Annabi Muhammadu. Kaga wannan kadai ya isa saboda wannan mu zauna mu faɗi halayyar manzon Allah. Mai amana ne, mai haƙuri ne, mai mutunci ne, mai girmama manya ne, wanda yana baiwa kuma kanana haƙoƙinsu, mai kawaici ne, mai sunkuyar da kai, mai haƙuri. To an san wannan tun kafin a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya shahara da wannan. Bal bari ma dai, akwai wani dutse a garin Makka tun kafin a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya zo yana wucewa, sai ya ce wa manzon Allah, assalamu alaika ya Rasulallah, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. To da Allah yanzu mu da Imam Muslim waye dan bidi'a? Yanzu ga Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi mai girma Jabir bin Sumrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni la arifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ab'asa. Yace ni na san wani dutse a Makka ya kasance yana yi min sallama kafin a aiko ni da annabci. Wa inni la'arifuhu al'ana, yanzu nan ma na san dusen, a yanzu na san dusen tun kafin annabci, a aiko ni da annabci, in dai zan gitta ta gefen wannan dusen sai ya ce min assalamu alaika ya Rasulullahi. Yan uwa musulmi, Wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai girma da ɗaukaka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku ji yadda manzo Allah yake son mu. Shi ma wannan hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba fata ajjala kullu nabiyyin da'awatahu. Allah ya baiwa kowane annabi addu'a ƙwaya ɗaya karbabbiya. Fata ajjala kullu nabiyyin da'awatu. Kowane annabi sai yayi gaggawan zubar da wannan addu'a. Wasu ma annabawan mugunyan addu'a suka yi wa al'ummansu. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran.
Kafirina dayyara. Mm. Yadu ibadaka. Fajiran kafara.
Sai Allah ya halakar da mutanen annabi Nuhu aka kawo tufana.
Mm.
Addu'a ƙwaya ɗaya da aka bashi yayi mugunyan addu'a ga al'ummansa. Haka duk annabawan sun yi addu'an nan duk sun kare addu'an da suka yi, Allah ya ba su ƙwaya ɗaya karbabben nan, su 1443 nan duk sun yi shi. Amma manzon Allah har yanzu bai yi ba. Malam Mutawakkil, ka san dalilin da manzon Allah bai yi wannan addu'an ba? To manzon Allah ga abin da ya faɗa.
Mm.
Wa inni ihtaba'tu bi da'awati shafa'atun li ummati yawmal qiyamati. Yace ni na tana da wannan addu'an ne don ta zama ceto ga al'umma na a ranar kiyama. A wani hadisi li ahlul kaba'iri li ummati, ya ce na tana da wannan addu'a ne ga masu kaba'irori na cikin al'umma na. Mana in an zo lahira, ka fahimci zancen? Ga wannan yayi kaba'ira kaza, wannan yayi fasikanci kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, duk Allah ya tara su. Masu manyan zunubai za a tafi da su wuta. Sai manzo Allah ya zo ya saya. Ya ce ya Ubangiji, ina so a bani ceton wayan nan. Ya ce a ya Rasulullahi kai haƙuri, wayan nan zunubansu sun fi ƙarfi, sai sun je sun yi washin train a cikin jahannamu, an babbake su, sannan in za su fito masu dawo.
Mm. Mm.
Wani ya sha giya, wani ya yi zina, wani ya yi kaza. Shine kaba'irorin manyan zunubai sun yi.
Mm.
An fahimta ko? Ya ce Ubangiji, duk da haka da ina so a bani cetonsu. To kana so kai belin nasu? To ka san a duniya na ma in za ka yi belin, in kes ya kai kes, za a ce to sai ka ajiye biliyan 1 ko kuma sai ka kawo gidanka a Abuja a Maitama, ko ba haka ba, garanto, ko ba haka ba?
Mm. Garanto, garanto ma kenan.
To yanzu ya Rasulullah, to me kake da shi wanda za ka bayar in baka belin ɗinsu?
Mm. Mm.
Sai ce ina da shi. Ka baiwa kowane annabi addu'a ƙwaya ɗaya karbabbiya. Ya Ubangiji, ni ban yi nawa ba, saboda haka ga addu'an da ka bani, a bani ceton wayan nan. La ilaha illallah. Yanzu duk duniya akwai masoyinka kamar wannan?
Wow.
Wannan ba za a yi farin ciki saboda haihuwarsa ba. Ya zo zai bar duniya yana cewa ummati, ummati, ummati.
Mm.
Yana tashi a lahira ran da kowane mahaluki, kowane annabi, kowane manzo yana nafsi nafsi, shi yana ummati, ummati, ummati. Wallahi tallahi ko za ku mutu sai mun yi farin ciki da haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi.
Na'am.
Na'am. To saboda haka a taƙaice
Mm.
wannan fal ihtifalu bi maulid nabi sallam wal hadith ba wani abu ba ne fa maulidin manzon Allah. Wal hadisu anhu, a zauna ne a yi zancen halai a hadisansa, a yi maganganunsa, wa an ahlakihi, a zauna a faɗi ɗabi'un manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai haƙuri ne, mai kyauta ne, mai kawaici ne. In ka zage shi ba zai rama ba, balle ma sai dai rama, ya kyautata maka. In ka yanke wajensa, ka yanke zuwa wajensa, shi ya sadar da kai. In ka hana shi, shi ya baka. Wayannan ɗabi'unsa shi za mu zauna mu faɗa. Wa nash'atihi, tun tasowarsa ba a san shi da wani fitina ko wani abu ba. Tun kafin annabci Yahudawa suke kiransa da al'amin, amintacce. Wasiratihi, da kuma a zauna a karanta siransa. Yazidul ashikina li rasulillahi sallallahu alaihi ishkan. Wannan idan muna zaune yanzu ko kunan da wanda suke jin mu a gidajensu, yanzu wannan maganganun da muka yi masu shaukin manzon Allah ya kara musu shauki.
Ƙwarai.
An fahimta ko?
Ƙwarai.
Wa yazidul muhibbina hubban, ya kara wa masoya manzon Allah soyayya saboda sun ji labarin annabin da suke so.
Ka gane ko? Wal mushtaqina shaukan, masu shauƙi Allah ya ƙara musu shauƙi. Yanzu fa wannan ba mu ba ne fa, ga Sayyidina Abbas radiyallahu anhu ya zo wajen manzon Allah ya ce, Rasulullahi, na yi maka wasu baitoci na yabonka. Manzon Allah ya ce masa, kai, Allah kar ya kunyata bakinka. Zai ce wa anta lamma wulita ashrakatil ardu wa ba'a bi nurikal ufuku. Ya Rasulullahi, lokacin da fa aka haife ka sasannin duniya duk sun yi haske. Wa ba'a bi nurikal ufuku, duk sasannin duniya sun yi haske da haskenka. Gashi nan Abbas ammin manzon Allah ya yi nuna farin cikin haifuwar annabi a gaban manzon Allah. Manzon Allah bai ce masa kayi bidi'a ba, manzon Allah bai ce masa kayi abin da ba daidai ba. Kuma malaman hadisi su suka kawo.
Muna godiya sosai a karmakalla. A shi yasa wasu suka turo saƙonni suka ce muna godiya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara kusanci.
Amin.
Daga Ashiru Labaran a layin Shinko.
Alhamdulillah.
Ya ce salam, gaisuwa da fatan alkhairi gare ka a Sheikh Maulana a Saidi Ali Abdulrahman, wato Ali Abdul Fatahi. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya sa za a ci gaba da zuwa ana ilmantar da al'umma akan wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana gaya wa wasu gaskiya domin a ƙara sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salam daga ya Ubaile, na muku fatan alkhairi. Yau ma ido na ya wato ya bushe, babu bacci. Tarihin wallahi a jikina nake ji ba a kunne na ba.
Yau.
Allah ƙara albarka.
Amin ya rabbi.
Muna godiya sosai akar makalla da yadda aka samu dama na amsa gayyatar tamu. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ilimi da basira, kuma Allah ya ƙara ba da arziki na cigaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. A koda yaushe.
Amin ya rabbi. Masha Allah.
A akar makalla, wannan shirin mu muka haɗa wato hannu muka ɗauki nauyin shirin a daidai gurgudu, kuma muna nan muna ƙara neman tallafi da sauransu, kuma ƙofa buɗe yake a koda yaushe. A sakamakon haka ko wasu bayan Allah waɗanda suke turo gudunmawarsu, akwai wato Malam Ya Ubaile yana buƙatan addu'a kar makalla.
Alhamdulillah.
Ko kuma Sayyidi Aliyu Salihu Mai Nana, akwai Adamu Malam Adamu Kubere da iyalansa, su ma sun turo gudunmawarsu. Akwai Zakiru Idris Garkuwa, akwai kuma Shehu Mai Shago na Bauchi Street. Akwai wasu saƙonnin da suke kan shigowa na fata alkhairi. Hamma Kuje Bar shi mai ce na fata alkhairi. Kar makalla, jama'a da dama dai suna ta faman turo saƙonninsu da kuma gudunmawarsu, suna buƙatan addu'o'i a gare ku akan makalla.
To ‘yan uwa musulmi, wannan al'amari na masoya manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na tabbata gashi nan tun yanzu wasu sun ji shauƙi, sun ji daɗi. Har wani ya ce ma ba da kunne yake ji ba, a jikinsa yake ji. To in dai kuna so ku ji wannan abin, to kowa sai ya kawo hannunsa. Tunda shi dai man Ismaila ba gidan rediyon nasa ba ne. Shirin nan kuma kun san kuɗi ake biya. Kuma kuɗin ba ƙarami ba ne, ma kuɗai ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, in dai kuna so ku gan mu kuma mu zo mu ma mu faɗa ku ji daɗi, to a taimaka. Musamman ba wai taimakon naira 200, 1,000, a'a ba shi ba ne. Su ma dai masu wannan gwargwadon karfinsu ne Allah ya saka.
Amin summa.
Amma masu hannu da shuni to su zuba jarinsu wanda ran da za su girba. Wannan abun ba ƙarami ba ne fa. Wallahi tallahi, me Shehu Ibrahim ya ce? Wa kullu man jada bi shay.
Na'am.
Duk wanda ya zo da wani abu na alkhairi a Maulidin Manzon Allah, Shehu Ibrahim ya ce fa innahu kaman wali. Ya ce mutumin nan kamar wali ne. A ce dai ka cire wani abu ka bayar saboda manzon Allah, ai kai ka san cewa kai ba ƙaramin mutum ba ne. To saboda haka yan uwa musulmi, ina kira daga duk inda wannan muryan ta je, ko ma bafulatani shanunka za ka sayar ka zo ka kawo, to ka sayar da shanunka ka bayar saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah kafin shekara ta dawo garkenka za ta cika.
Sosai.
In manomi ne, ka sayar da masaranka da shinkafanka da wakenka ka zo ka bayar saboda manzon Allah, ka ga abin da Allah zai yi maka.
Insha Allah.
Saboda haka muna kira yan uwa ku zo ku taimaka a sa hannun jari wanda ba ta karewa.
Gaskiya ne. Muna godiya sosai akar makalla, fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa za a ci gaba da zuwa domin a ƙara ilmantar da mu, da kuma ƙara jan hankalinmu da kuma ƙara wayar da mu akan janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Insha Allah. Kwarai. Wanda kuma suka ba da taimakon, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya buɗe musu alkhairi, Allah ya kiyaye su daga duk abin da suke jin tsoro, Allah ya aminta su, Allah ya bunkasa arzikinsu, Allah ya sa albarka cikin zuriyarsu, dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai a Sayyidi Malam Zulkiflu wato a Mutawakil ko Usman, fatan alkhairi, sakatare na Shabab Ahlul Maulud da kuma abokin tafiya sai dai sunan Malam Nasir, muna fatan Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku ci gaba da rako mana malam.
Man Nasir.
Ko ya ce dai ya gaji dai, ku ƙara masa ƙwarin gwiwa da himma domin ya tabbatar da wannan lamarin. Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, kuma duka duka nan za mu dasa aya cikin wannan shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 10 na dare muke sanin sake kasancewa da ku daga nan Sunshine FM a cikin shiri na Ahlul Bishari Maulid, a tare da abokin aiki na ku Zakiru da kuma manyan bakin namu na yau, da ku da kuke ta ƙoƙari wajen ba da gudunmawar, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. A sannan kuma za mu ƙara maimaita lambar, akwai da 07037986616 da kuma 08067444098. Akwai Money Point sai wato 7037986616, mana 7037988616. Ismail Usman La. Akwai kuma GT Bank kenan, akwai 0124393535, ma'ana 012439353535. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara datar da mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki mai tsare da mace Allah su tabbata.